Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Duniyar Mu a Yau. Kamar yadda dai muka saba, Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya turo mana saƙonnin ko sautuka dangane da batu da za mu tattauna a kai ko kuma sirrin gida. A sanin cewa Duniyar Mu a Yau na ɗauke da me muka tashi batu, sai kuma sirrin gida. Kafin dai mu shiga cikin batun namun da za mu tattauna a kai, zan je na gabatar da abokan aiki na, sa'an nan na ji da me muka tashi. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, babbar anci, barkanmu da wayewan gari, barkanmu da safiyar yau tare da Alhaji Yayi Barista. Masu kallo, muna muku fatan alheri, muna fata kowa da kowa ya waye gari lafiya a daidai wannan rana ta Alhamis. Babbar anci, zai tsokaci musamman ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sauki dai na dab da samuwa, ko in ce zaman lafiya wannan ƙasa wanda in muka duba Gaskiya, amin summa amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
In muka duba gaskiya, tsawon shekara da shekaru wanda wannan ƙasa take fuskantar ƙalubale, to ya yanzu wasu labaru na nuni da cewa za a yi musayar fursunoni wanda dama ba a yi ba, kuma sanarwa ce wanda an yi tun tsawon wata da watanni akan za a yi musayar waɗannan fursunoni, ɓangaren wato ainihin hukumomi na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma ɓangaren 'yan tawayen M23 waɗanda su suke addabar wannan ƙasa tsawon wato shekara da shekaru, musamman gabashin wannan ƙasa. A halin yanzu wato ainihin ana tabbatar da cewa akwai wasu ma fursunoni waɗanda 'yan ɓangaren 'yan tawayen M23 ne akalla 15 waɗanda ainihin dama suke na garkame a wannan wato ƙasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, waɗanda an tayar da su daga Kinshasa an kai su wani birni da ake kira wato Beni, wanda a nan suke, waɗanda kuma ake zargin 'yan tawayen M23 ne suna ba wa 'yan tawayen na M23 goyon baya 100%, musamman ɓangaren fito na fito da wannan ƙasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To amma labaru na nuni da cewa ba jigajigai ba ne wato ainihin waɗanda suke da hannu da shuni a cikin wannan ƙungiya, 'yan kalilan ne dai waɗanda suke ba da 'yan gudunmawa, abubuwa da sauransu, waɗanda an tayar da su domin kawo su wannan birni na Beni domin ganin yadda za a yi musayar fursunoni waɗannan wato ainihin ɓangarorin guda biyu, wato gwamnatin Kinshasa ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta Felix Tshisekedi da waɗannan 'yan tawaye 'yan Ventura. To babbar an ce muna fatan abin ya yi tasiri, domin ana bayyana cewa waɗanda wato ainihin koda waɗanda aka yanke hukuncin kisa ne, su ma wato ainihin wannan tsari zai iya karkata kansu, kuma za a iya yin musayar tare da su. To kin ga wannan babban ci gaba ne wanda ana kyautata zato nan zuwa 'yan kwanaki wannan tsari zai fara aiki, ba mamaki nan zuwa ƙarshen mako ko kuma ma wato ainihin farkon makon da za mu shiga, wato ainihin mako mai zuwa. Muna fatan hakan ya haifar da ɗa mai ido. Kuma ƙungiyar agaji ta Red Cross ita ce take kan wannan abin din, ita ce take wato duk iya iyawa, take wato duk ƙoƙari na ganin cewa wannan tsari ya tabbata. Ita ce take kan komai, take shige da fice na ganin al'amarin wato ainihin ya tabbata kamar yadda ake buƙata. Kuma an samu dama jinkiri, domin tun farko, tun da daɗewa aka so yin wannan yarjejeniya, abin bai haifar da ɗa mai ido ba, ba samu wato biyan buƙata ba, ba kai ga ainihin abin ya tabbata ba saboda ainihin matsaloli na lafiya da sauransu, kamar yadda ƙungiyar agaji ta Red Cross, wanda ainihin ita ta kawo wannan jinkiri, ba ta shiga cikin wannan al'amari ba. To kin ga da ta shiga cikin wannan al'amari tun farko, da abin bai kai ga hakan ba. Wannan jinkiri ne aka samu. To amma yanzu ta shigo cikin wannan al'amari, ta yi ɗamara sosai, ta tsoge ben akan cewa za yi ƙoƙari na gan cewa an yi wannan yarjejeniya a cikin 'yan kwanaki masu zuwa. To muna fatan gaskiya abin ya kai ga wato ainihin mutane za su samu sawaba, za su samu kuma kwanciyar hankali, musamman a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Za a samu wato haɗin kai, za a samu kuma yarjejeniyar za ta amsa sunanta, za ta yi tasiri tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, gwamnatin shugaba Felix Tshisekedi da kuma 'yan tawayen 'yan Ventura. Da fatan abin ka iya haifar da ɗa mai ido, domin ba lallai ba ne ainihin abin ya haifar da ɗa mai ido 100%, domin musayar fursunoni ba karon farko ba ne muke gani a ƙasashen duniya. Ya faru a ƙasashe da dama, musamman ƙasashen Turai ko kuma a Gabas ta Tsakiya da ba za mu ƙirga ba. Yaƙin da yake ma tsakanin Rasha da Ukraine, akwai musayar fursunonin da an yi tsawon lokaci. In kuka duba tsawon shekarun da yaƙin ya kwashe, su yi musayar fursunoni so da dama a ƙasashe da yawa na ganin ya za a yi ya zama cewa an kawo ƙarshen wannan al'amari. Bayan musayar fursunoni dubun dubata fursunoni wanda har ila yau abin bai tasiri ba. In aka duba har yanzu yaƙi na ci gaba da kunno kai tsakanin Rasha da kuma wato ainihin wannan ƙasa ta wato ainihin Ukraine. Sannan ga kuma yaƙin da aka yi ake ta ci gaba da gwabzawa tsakanin wato ainihin zirin Gaza da kuma Isra'ila. Ba za mu ƙirga Fursunonin da aka yi musaya da su ba, waɗanda su ma da yawa ne gaske, waɗanda dubun dubatan fursunoni ne, amma har ila yau abin bai haifar da ɗa mai ido ba. To gaskiya da yake nan nahiyar Afirka ne, wala Allah abin ka iya yin tasiri. Kuma mun na ji daɗin da ya zama na wato ainihin shugaba Donald Trump ko Amurka ba da shiga cikin wannan tsari ba, domin a koda yaushe fatan mu ne idan za a yi sawaba, za a nemi sawaba ko mafita ko kuma zaman lafiya a cikin ƙasashe a nahiyar Afirka, ƙasashen da suna fuskantar yaƙi, mu daina ta'allaka da wasu ƙasashen Turawa wai su ne za su kawo mana wato ainihin agaji wajen shiga tsakani da sauransu. In muka duba, Amurka tana nan a matsayin wato mai shiga tsakani mai kashin baya akan wato ainihin yarjejeniyar sulhu tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, 'yan tawayen 'yan Ventura da gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. To muna fatan wannan karon da yake ƙungiyar agaji ta Red Cross ce take kan wannan al'amari da waɗannan ɓangarorin guda biyu, muna fatan dai za a yi zaman kuma za a yi musayar fursunoni wanda shi zai kawo sawaba da kuma zaman lafiya a wannan gabashi na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
A godiya muke, Abdulaziz Garba. Gaskiya Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na fama da wato rikice-rikice na ainihin rashin zaman lafiya, tashe-tashen hankula, sa'annan kuma da cututtuka da wato yake yawaita a wannan ƙasar. Samun wannan mafitar abu ne wanda yake da kyau. Idan aka cimma wato wannan yarjejeniyar, ana tabbatar cewa za a samu sauƙi. To ta wata hanya kuma yaya za a yi saboda mu cimma wannan manufar? Allah dai ya sa wato a cimma wannan manufar kamar yadda wato ainihin Abdulaziz Garba yake ya kawo mana wannan rahoton din. Yayi barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa da abokan arziki a duk inda suke. To, Hausa suka ce wai kin alkawari cikawa. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya cika ma bawan Allah da aka kashe ma matarsa ta bar 'ya'ya huɗu, ainihin wato da ya mashi alkawarin saya mashi gida, ya bar ma cikin garin Maraban Jos a gidan shi da yake, da kuma domin middin yana cikin wannan gidan, tension din matarsa da irin kisan gillan da aka yi mata a wannan garin ba zai taɓa fita daga raguwa daga wannan ɗinsa ba, da kuma 'ya'yan. To yanda mai girma gwamna ya yi alkawari ya saya mashi gida a cikin garin Kaduna, duk da dama shi gurin sana'ansa a cikin garin Kawo Kaduna ne. To sai ya kasance cewar ma ya bar garin Maraban Jos ɗin gaba ɗaya, ainihin wato ya saya mashi gida a cikin garin Kaduna na wajen naira miliyan 10, kuma da kansa gwamna da kansa da hannunsa ya yi sayin, kuma da hannunsa ya miƙa mashi ainihin takardan wannan gida, da komai da komai, da kujeru da komai da komai, duk abin da ake buƙata a cikin gida, kuma gida mai kyau na zamani, wanda yake ainihin wato a cikin garin Kaduna, wanda yake kuma a zone, wato ɓangare ko kuma anguwa mai kyau, da yake da abun da ake buƙata. Ya ba shi takardar nan da hannunsa a Government House da sauran makarabansa da kuma sauran abokan tafiyan shi, ainihin wato mijin marigayi. To muna fatan cewar kuma yanzu saura, duk da gwamna ya ɗauki alkawarin ɗaukan nauyin yaransa guda huɗu, maza biyu mata biyu da sauransu. To a ci gaba dai da bin diddigi na shari'a da tace ainihin wato mutane 100 da wani abu da aka kama, a ga ainihin wato hukuncin da ya kamata a yanke masu. Haka zalika shi kansa DPO, duk da gwamna ya ɗauki alkawari ainihin wato bin diddigi akan ganin cewar DPO ma yana da laifi, za a hukunta shi da sauransu. To suna nan dai suna bibiya kuma suna ainihin wato gudanar da shari'un din. To yanzu dai alkawari da gwamna ya ɗauka na farko kenan an fara cikawa. To muna jira mu ga alƙalai abun da za su yi da sauransu, da kuma ainihin wato wanda suka ɗauki nauyi kamar ordinary president, wanda shi ma ya ɗauki alkawari da sauransu da wasu abubuwa, wanda yake har wata daga cikin mutanen garin Maraban Jos ta fito ta kace-kace da shi, ta zazzage shi, ya ɗauki wannan ɗin kai ta ƙara kotu. Daga baya aka ba shi haƙuri, ita ma kuma ta fito ta ba shi haƙuri akan wannan maganganun ɗin. To yanzu dai muna jira mu ga al'umman garin Maraban Jos, wannan dai ya zamanto darasi da kuma wa'anda suka aikata wannan laifi ya ga cewar an hukunta su da sauransu. Muna fatan cewar Ita kuma Allah ya ji ƙanta, kuma Allah ya sa gwamnati ta bi mata haƙoƙinta ko haƙƙinta da su kuma 'ya'yanta guda huɗu wannan marayun ɗin.
Wannan faɗin wani tashin wani kenan da ake faɗa ko, wanda maza su suke cin riban wato mutuwar mazajensu, matansu a wannan ƙasa, dangane da ta'addancin da ake aikatawa wanda yake kai ga wato rasuwar waɗannan matan, wanda daga baya dai a mazaje ke cin wannan moriyar ɗin. To Ubangijin Allah dai ya tabbatar da alkhairi, waɗanda kuma suka riga gidan gaskiya Ubangijin Allah ya gafarta musu, ya sa can ya fiye musu nan. Idan kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ta'addanci da ya yawaita a ƙasar Najeriya, wanda ba sai idan an yi wannan kisa a zo a ci gaba da kyautata wa al'umma ba, ya kamata tun yanzu a san yadda za a yi a tashi saboda ƙoƙarin kawar da wannan ta'addanci da sauransu. To ni dai na tashi ne da ainihi batun maganar zancen wato CEDEAO, wanda a halin yanzu dai wato ƙasar Gine ta buƙaci ta ajiye kuɗinta a maimako ainihi wato kuɗin da CEDEAO za ta ƙirƙiro a wannan tafiyar da ake yi, wanda za ta ƙaddamar da hakan ne a shekara 2027, wanda kuma gaskiya Gine a hasashen da ta yi ta ce ba su da ƙarfin tattalin arziki wanda za su iya wato a su tafi ta wannan hanyar ɗin, ba su da kuma wato nufin canza kuɗinsu a halin yanzu saboda suna duba irin lamarin da zai iya ya haifar. To mun san dai ainihin CEDEAO wato tana da mambobi ainihi 12 kafin tafiyar a wato ƙasashe uku, Mali, Burkina Faso da Niger, wanda kuma ainihin su dama mambobi ne na wato UEMOA, wanda suke da haɗin kai ta wannan ɓangaren, wanda su suke amfani da franc CFA. To a halin yanzu dai yadda tafiyar ya yi tafiya, a sanin cewa Gine ita tana ƙoƙarin janyewa, kuma ga shi ainihi ƙasashe ukun nan ba za su tafi da ba su cikin wannan tafiyar ɗin. To ainihi kamar yadda dama aka buƙata, wato lamari ne da aka saka shi tun wato shekara 1983, wanda dama ainihin CEDEAO take buƙatar ta samu kuɗinta na bai ɗaya, wato a ƙarƙashin jagorancin ainihi wato ainihin ita ƙungiyar ta CEDEAO, wanda a halin yanzu dai ƙasashen da dama suke cikin wannan ƙungiyar ɗin, wanda su kuma sashen ɓangaren wato ƙasashen abin nan mallakar Ingilishi ne a wannan lokacin, Nigeria, Gambia, Syria, abin nan Sierra Leone, Ghana da kuma Guinea, wanda a halin yanzu kuma wato su suna amfani da kuɗinsu ne na kansu, wanda dama ƙasashen masu amfani da ainihin franc CFA wannan sashen Faransanci ne, wanda kuma a tafiyar da ake yi ana buƙatar cewa sai dai yawo ta samu wato kuɗinta saboda ƙarfafa tattalin arzikinta na wato ainihi nasu na kansu, wanda ba su buƙatar kuma a ce wato tsakaninta Nigeria, Gambia, Sierra Leone, Ghana da kamar ƙasar Kamaru ko ƙasar Nigeria ko ƙasar Guinea, wato sun da suka haɗu a ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta CEDEAO su zamto wato cinikinsu na tafiya daidai saboda suna da kuɗinsu na bai ɗaya. To amma hakan kuma ba zai samu ba, musamman yadda ainihin ita ƙasar Guinea Conakry ta nuna cewa ba za ta iya kasancewa ba har wa yau, tana iya bakin ƙoƙarinta ne saboda kyautata tattalin arzikinta tukuna, ta duba tsarin yanayi da ƙasarta take tafiya, saboda wato su ma su cimma burinsu in ma za su kasance a cikin wato wannan kuɗi na bai ɗaya na CEDEAO.
Wanda take ci a halin yanzu bai rigaya ma wato ya tsaya ba. Kuma ainihi sun duba kirkiro wannan batun maganan zancen wato ECO ne da kuma kaddamar da shi tun a wato shekara 2000, wanda a halin yanzu dai suna gani har yanzu ba a samu wato kyakkyawar, ko kuma na ce haɗin kai ta yadda za su ya su fito da wannan kuɗin na bai ɗayan ba, duk da cewa sun riga sun ce za su ƙaddamar a wato za su wato ƙaddamar ne a shekara 2027 mai zuwan nan. Kuma ainihi wato suna so ne wato dangantakarsu ya daɗa kyautatuwa tsakaninsu da wato waɗanda suke cikin ƙungiyar UEMOA, wanda kuma a halin yanzu suna ganin cewa abin zai yi wahala sosai, saboda domin su sun riga suna aiki da kuɗaɗensu na ƙasarsu wanda suka riga suka yi. To ba mamaki dai a cikin dai tafiya da kuma shawarwari da ake yi a yi ƙoƙari a samu wannan batun maganan zancen kuɗin na bai ɗaya a wato ainihi ƙasashen da suke ƙarƙashin ƙungiyar ainihin ECOWAS. To da fatan dai za a amince da wannan tafiyar saboda kyautata kasuwanci da kuma ainihi bunƙasa tattalin arzikinsu kamar yadda dai suke faɗa, da kuma ainihi bin wasu tsare-tsare da ainihi batun maganar zance ECO ka iya zuwa da shi. To Allah dai ya tabbatar da alkhairi. Yanzu za mu shiga cikin batunmu da za mu tattauna a kai, wanda a halin yanzu dai an sako sama da mutane 308 waɗanda aka yi garkuwa da su a ƙasar Najeriya, wanda mutane dai dangane da hakan sun fara cece kuce da cewa ko batun maganan zancen ƙarin albashi ya sa wato dakarun tsaro suka zage dantse wajen yanzu wato aiwatar da ayyukan da ya kamata dama su tun a baya, wanda a halin yanzu suke nuna bajinta da sauransu. Sanin cewa ba karo na farko ba ne ake yawaita garkuwa, musamman da ɗaliban makarantu, ko kuma a shiga wata karkara a yi garkuwa da mutanen baki ɗaya, kuma waɗannan mutane su kwashe shekaru ko kuma watanni ana garkuwa da su ba tare da an ɗaga ɗan yatsa ba. To a halin yanzu dai an fara ganin cewa dakarun tsaron ƙasar Najeriya sun fara ainihin zage dantse wajen wato ci gaba da fiddo da mutanen da aka yi garkuwa da su. Yaya barista?
To, kwato wanda aka yi garkuwa da su shekara da shekaru tun da yankin nafin suka soma, shekara aru da aru, tun daga Niger Delta, barayin mai masu garkuwa da Turawa da Indiyawa da Chinawa, ya gangaro zuwa tsakiya, arewa ta tsakiya, Nasarawa, Benue, ya gangaro zuwa arewa ta gabas, Borno, Yobe da Adamawa, Boko Haram. Yanzu ya tafi arewa ta yamma, Sokoto, Katsina, Zamfara, Kebbi, Kaduna da kuma wani ɓangare Niger da kuma wasu ɓangarori na ainihin wato jihar Kogi da kuma jihar Kwara. To, da farko dai sojoji ainihin wato dama kowa ya san cewar wannan 'yan ta'addan ɗin da na ko ta kowane ɓangare a sassan Najeriya ba wai sun fi ƙarfin Nigeria Army ba ne, ba wai sun gagare su ba ne, ba wai ainihin wato ba za su iya ba ne. Mecece matsalar? Ba su ga dama ba ne. Me yasa ba su ga dama ba? Akwai matsaloli gaba ɗaya, musamman ta ɓangaren tsaro a Najeriya, musamman a su kansu jami'an tsaron ɗin. Mun ga 'yan sanda da sojojin da suka samu raunuka, da suka samu jikkata, da aka kashe su a yankin Niger Delta. Akwai jami'an tsaron da aka kashe su a Benue, akwai jami'an tsaron da aka kashe su a zamanin Boko Haram, wa'anda suke ba su da adadi.
Ina matansu, ina 'ya'yansu? Wani sakamako ya biyo bayan ainihin wato kashe iyayensu da aka yi a filin daga? Ina matansu, ina 'ya'yansu? Wani tanadi ne ainihin wato rundunar Najeriya Army ta yi ma wa'annan yaran ɗin? Mafi akasarinsu a gidajen haya suke, suna gidajen haya ko a cikin barrack da sauransu, suna gidajen haya. Da zaran an kashe ubansu daga.